Babul akhdhi bil qasdi fi qiyamil layli wa ghayrihi min al umuri. Babin da yake magana akan yin abu tsaka-tsaki musamman a qiyamul layli da sauran al'amura. To yanzu ya za a yi a haɗa abubuwan nan guda biyu? Mun karanta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake qiyamul layli da abubuwan da yake karantawa. Yanzu kuma za a ce wato ana so a qiyamul layli kai ta tsaka-tsaki. Kuma ko da yaushe ana cewa ai koyi dawa sallallahu alaihi wasallam. To shine sai malamai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka yi umarni ai koyi da shi, to shi in ya tashi yin aiki da ike da zaɓi ko ake da zaɓi a cikinsa, sai ya kai makura, sai ya kure gudun kowa sallallahu alaihi wasallam. Shi sa dan kai kakka zo ba yadda za ka kai kiyamul laili da tafi ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka kalli yadda yake, to wannan kurewar da idan ya bawa al'ummansa dama cewa kai ba kai ta gudun ka ga fage ɗin nan fetal. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai i doguwar sallah. Amma kai in aka zo sai a ce maka kai kuma a kai ta daidai gwargwado, daidai gwargwadon yadda ba za ka gaji ba, ba za ka kosa da wannan sallar ba. Qala Allah subhanahu wa ta'ala la taghlu fi dinikum. Allah ta'ala ce kar ku ringa wuce gona da iri a wajen yin al'amura na addini. Wanda yake shuka ya zo ya wuce gonarsa yana zuba iri, me yake asara yake asara, saboda ko shukar ta fito ba tasa bace, in ya tsallake gonarsa gonar wani yake zuba. Saboda abin da zai fito din ba nasa ba ne. In ya tsaya iya gonarsa, abin da ya zuba ya shuka a gonarsa ya fito da shine zai amfana. Ay la tujawizu fihi alqadra, ay kar ku wuce gwargwadon da aka sanya muku. Wa qila la tushaddidu fatunaffiru, kar ku tsananta a cikin addini sai ku sa wasu ma su guji yin wannan abin, ko ku kanku ku kosa da aikata wannan abin da kuke kuka ƙara kuka tsananta a ciki. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, ahabbu ad-dini ila Allah, mafi soyuwar addini a wajen Allah madaukakin sarki shine alhanafiyatu samha, shine attataccen addini wanda Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo da tushensa, wanda yake kuma abin da ya kunsa shine sauƙi da saukakawa. أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا حاجب بن أحمد الطوسي قال حدثنا عبد الرحيم بن منيب قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا حميد الطويل عن أنس بن مالك قال ما كنا نشاء أن نرى رسول الله صلى الله عليه وسلم من الليل مصليا إلا رأيناه. Duk lokacin da muka tunanin cewa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da daddare sallah yake yi, sai kuwa mu gan shi sallar yake yi. Wa ma nasha'u an narahu na'iman, idan muka yi tunanin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama bacci yake, illa ra'aynahu, sai muga kuma baccin yake. Wa qala Anas bin Malik yake cewa kana yasumu min ash-shahri hatta naqula la yuftiru minhu shay'a. Wani lokacin sai muga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ta azumi, yana ta azumi a wata, har mu ce ma kai ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai sha ruwa ba ne a wannan watan. Wa yuftiru hatta naqula la yasumu minhu shay'a. Wani lokacin kuma sai muga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daina yin ma azumin nafila, har mu ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan watakil ba zai ma sake yin azumi ko ya daina yin azumin nafila. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi akhrajnahu min turuqin an Humayd. Wannan hadisi ne wanda yake muttafaqun ala sihhatihi. Wannan yana nuna kenan duk abin da yake na nafila ne, to ba a ce ka ɗauke shi ka ƙanƙame shi ko da da wani uzuri ko da wata damuwa ko da wani hali da ka sami kanka a cika ce kai sai ka yi. Ba haka ne sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kana yin azumin nafila, kana yin Alhamis, Litinin da Alhamis, abu ne mai kyau, sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Idan wani abu ya zo ya gifta, ka aji.
In wani yanayi ya zo wanda za ka sha wahala, lafiyanka da ka ajiye. Wani lokacin ma wato idan abin yana cin karo da wasu bukatun ko lamura na yau da kullum, ‘ya'yanka ko iyalanka, ya kama cewa ran Litinin ɗin nan hutu ne, za ka zauna a gida kai da iyalanka. Yana da kyau a ce ka sa an yi wani sababban abinci. To ka gani, to a ce kai kuma azumi kake, sai ka ajiye azumi. Ba na farilla ne? Ba na farilla ba ne ba. Yana da kyau a cikin abubuwan da kake na sunna, kar ka ba wa shaidan ƙofa akan cewa ai wane mun san shi duk Litinin azumi yake, duk Alhamis azumi yake. A ka ce wata ran Litinin ai ba dole ba ne ba. A ce ai na san kai azumi kake, ka ce a yau ba na azumi. Na san yau Alhamis, a kawo maka dabino, ka ce a ya ka dabino, a ce yau Alhamis, a yau din ba na yin azumi. Saboda kar ka yadda shaidan zai iya shigo maka ta wannan ƙofar. Za ka iya zuwa wani gida ran Alhamis, kai kuma ba azumi kake ba, kuma ka dabino, kuma ka ɗau dabino lokaci ka kama ci. Kana cewa me? Me kake ga mutanen? Kuma bayan ba azumi kake ba. Za ka ma ji nauyin ka ce ai ba azumi kake ba, saboda sun ce ai mun san da Alhamis, duk Litinin da Alhamis me kake? Azumi kake. To sai ka nuna mutane cewa wannan kana yi, amma kuma in ta kama, in wani dalili ya zo, kana ajiyewa. Saboda wannan abin sunna ne, ba a san a ce mutum duk wahala, duk rintsi, duk menene, wani abu na sunna ko na nafila ya kankame shi a ce dole sai yayi wannan. Abu ne mai kyau mutum ya riƙe wani sunna yana yi, amma in wani yanayi ya zo, in wani abu ya zo, yana iya ya ajiye dan ya zama wato ainihin ya gaya wa mutane cewa yanda abin yake a nafila na ka yi inda dama ka bari in ba dama, shi ma a wajensa haka abin yake. أخبرنا أبو محمد عبد الله بن عبد الصمد الجوزجاني قال أخبرنا أبو القاسم علي بن أحمد الخزاعي قال أخبرنا الهيثم بن كليب قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا هارون بن إسحاق قال حدثنا عبده عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم وعندي امرأة. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo wajena a lokacin wata mata ta zo. Qala: man hadhihi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wace ce wannan? Qultu: fulanatu. Sai nace masa wance ce. Duk masu ruwayan hadisi da suka rawaito hadisin haka suka rawaito cewa wance ce, ba su faɗi sunanta ba, sai Imam Muslim. Imam Muslim a riwayansa ya rawaito ya ce ita ce Haula al-Asadiyya. So ya faɗi shi da a riwayansa ya faɗi sunanta. La tai Nana Aisha take faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam halin wannan matan. Ita ce la tanamul laila, kaga wannan matan ana ce mata a'budu ahli al-Madina, ita tafi kowa jajircewa wajen bauta a Madina kakaf a mata. La tanamul laila, bata bacci da daddare. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, alaikum min al-a'mali ma tutiqun. A ba haka al'amarin yake. Ku ringa ɗaukan abin da za ku iya hankalinku kwance daga cikin ayyuka na ibada. Fa wallahi la yamallu Allahu hatta tamallu. Ce wallahi Allah ba zai gaji da ba ku lada ba har ku sai in kun kosa da wannan ibadan taku. Allah kuma baya karɓan ibadan da ake yin ta ta kosawa. Akwai bambanci tsakanin gajiya da nauyi da kosawa. Ba wanda zai yi ibada a ce bai gaji ba, ba ta yi masa nauyi ba ko? Tashin ba da mutum zai yi tun farko ya tashi ya yi sallar daren, shi kansa sai mutum ya yi ƙwazo ya tsaya kafin a ce ya iya wato ainihin tashi daga wannan wato ainihin sallah ɗin ko? To kaga sai zama wato idan mutum ya tashi yana sallah, wannan sallan za ta yi masa nauyi ko zai ji wahalan yin sallah, zai gaji da yin sallah ɗin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi har kafafuwansa suna kumbura ba ko? Amma baya jin kosawa, baya jin kosawa. Kosawa tana zuwa ne lokacin da kake yin abu kake jin cewa dole kake yin wannan abin, ba haka kake so ba, amma ba yanda zaka yi sai kai wannan abin haka, ka kosa kenan.
To wancan gajiya dole mutum zai same shi a ibada, amma ƙosawa ba a son sa ibada. Yadda watakil za a fahimci sosai bambanci tsakanin gajiyawa da ƙosa shine, wato akwai abin da za ka ga kana yin sa da nauyi da wahala, amma sa ran da kake na sakamakon wannan abin da kake yi, duk wahalarsa ba ka ƙosawa, amma kana jin wahalarsa ko? Misali a ce ka ɗauko aure za ka yi, bil misali yattadihu al maqal ko? In ka ɗauko aure za ka yi, kai ma ka sani ko? A ce kawo kaza, ba wahala? Akwai ƙosawa? Ba ƙosawa. Me yasa? Saboda amarya za ta zo. Kana wahalan bayarwa, kana cirewa, kana bayarwa, amma baka kosawa a zuciyarka saboda da kake bayarwa ɗin nan me kake sa ran zai faru? To shine, to babu kosawa. Amma in aka gama ta zo kuma albasa, ka kuɗin albasa, ka kuɗin magi, ka kuɗin mai, kaza ya kare, gas ya kare, kana ta bayarwa, nan akwai kosa ko ba kosa? To shi ma ɗin bai kamata ka kosa ba, saboda a matsayinka na musulmi duk abin da kake bayarwa ko duk abin da kake ciyarwa da iyalinka ɗin nan sadaka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta luqma yad'uha fi fi imra'atihi, har loma ɗaya da loman da kake sa a bakin ba ta kai ta ma sadaka ce. To kaga wanda yake ba da sadaka ai bai kamata, ya kamata ya ringa hango ladan wannan sadaka. To shine abin da ake so a ibada, ya zama kana hango abin da kake so Allah ya baka na sakamako. Wannan zai hana ka ka kosa, amma wannan ba zai hana ka ka gaji ba, ba zai hana ka ka ji nauyin wannan ibadar da kake yi ba. To ita ibada ana so ya zama ka yi ta koda da gajiya makar ka kosa. To shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai wato gaji da ba ku lada ba har ku sai in kun kosa. To sai zama ibadan da kuke a wannan lokacin kenan wato ainihin ba ta karbuwa a wajen Ubangiji, babu lada kenan, ba zai dinga ba ku lada akai. Saboda yana so ya zama abin da kake yi din kana yin sa da san ranka, ta koda da wahala amma haka kake so saboda sa ran da kake yi na ka sami ladan Allah madaukakin sarki. Wasu daga cikin malamai sun fassara wannan hatta din, suka ce tunda waɗannan harafan wasu suna mai gurbin wasu, suka ce hatta bi ma'ana ila, wasu suka ce hatta bi ma'ana alwaw. Abinda suke yasa suke canja wannan saboda suna gudun ma a danganta kosawa din da Allah madaukakin sarki. Shi yasa sai suka ce fassaran hatta waw ne, ce inna Allah la yamallu aw fa wallahi la yamallu Allah wa tamalluna. Ce na rantsi da Allah, Allah baya gajiyawa baya kosawa, wa tamalluna kuka kuna kosawa. Zai zama kaga wannan an kore sifan kosawa daga Allah madaukakin sarki, an danganta ta da wanda ta dace da shi, wanda yake yi shine dan adam. Shi dan adam yana kosawa, amma Allah ta'ala baya kosa, domin sifa ce ta gajiyawa kosa din. To sifa ta gajiyawa kuma koya take ba a danganta ta da Ubangiji madaukakin sarki. Shi yasa sai suka ce hatta din bi ma'ana waw, inna Allaha la yamallu wa tamalluna, Allah baya kosa amma ku a matsayin ku na 'yan adam kuna kosawa. Wa kana habbu dhalika ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, abin da yafi a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yafi soyuwa a wajensa ko a wajen Allah, shine alladhi yadumu alaihi sahibuhu, aikin da mai shi zai dawwama kai, ba aikin da zai jibgo wa kansa ya zo ikasa kuma daga baya ba. Abinda zai ɗauko yana marmari yayi shi gama, yana baya da damuwa cewa ga lokacin sa nan ya dawo, saboda bai matsa wa kansa akan wannan abin ba, ya san cewa ɗan lokaci kaɗan ne zai zo ya gabatar da wannan abin. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, wannan hadisi ne wanda yake wato muttafaqun ala sihhati. Akhbarana Ahmad bin Abdullah as-Salihi قال أخبرنا أبو الحسين علي بن محمد بن عبد الله بن بشران قال أخبرنا إسماعيل بن محمد الصفار قال حدثنا أحمد بن منصور الرمادي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo wajena.
Wa indi imra'atun hasanatul hay'a, a wajena a lokacin kuma akwai wata mata ta shigo mai cikakkiyar shiga, mai kamalar shiga. Ba wai shiga ta yi wata mai kyau ba, don ba haka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo cewa wace ce wannan? A wannan baya nuna cewa matan ko ta yi kwalliya ne ko ta fito ne da jikinta. Shigan da ta yi cikakkiyar shiga ce ta musulma, ta rufe wato jikinta kakaf. Shi sa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man hadhihi, wace ce wannan? Qultu, sai na ce masa, hadhihi fulanatu bintu fulan, wannan ita ce wance ‘yar wani. Watakil abin da ya sa Nana Aisha ta ɓoye sunanta, saboda tana so ta faɗi wani aiki da take yi na ibada. Yanan aiki na ibada ma ba a so mutum ya zo ta faɗa na wane, na wane, na wane, na wane, in ba ta kama ba. Wani dalili ya kamo cewa ba yanda za a yi a faɗa mutum yana da rai. Amma mutum Allah ta'ala ya karɓe shi, shi ya gama yi, an rufe abin. Dan an faɗi wannan al'amarinsa da tsakaninsa da Ubangiji babu damu. Shi sa na Aisha nan ta rufe wato ainihin maganan. Ko da Imam Muslim da ya kawo bai ce na Aisha ta ce wance ‘yar wane, sai ce ita ce Haula bintu Tuwait al-Asadiyya, sai ya kawo abin nan sunan nata. Amma Nana Aisha ta ɓoye sunanta saboda me? Saboda za ta faɗi ibadanta, kar ya zama wannan ya zama wani abu wato da zai iya jan hankalinta ko kuma ya ruɗa ta a wajen mutane da suka ji wannan labarin cewa gashi abu kaza, ga abu kaza. Wata baiwar Allah da ake ce mata Nafisa, mace ce mai alkhairi. Saboda alkhairinta mutane sai da suka sa mata cewa Nafisatul Khair. Ba a gane sunanta sai an ce Nafisatul Khair, saboda Nafisa mai aikata alkhairi. Tana nan wata rana sai wani mutum ya zo, ta yi sallama, sai ta tura mai mata hidima, ta ce jiki ana sallama waje. Sai ta je, sai ta gani kuɗi ne a cikin jaka a buhu. Ice ya san gidan da akwai almajirai da suke zuwa suke karatu, ake ba da abinci a to wannan gashi a kai wa Nafisatul Khair saboda aikace aikacen da take na alkhair. Sai mai hidimar ta ce, to wa zan ce mata in jiwa wannan kuɗi, wato ɗimbin kuɗi haka, in ce mata in jiwa? Sai ce, a wanda na bayar saboda shi ya sani. Da yake kai mata wanda na bayar saboda shi ya san wane ne. Sai ta je ta kai, ta ce gashi wani ne ya kawo. Ta duba ta ga kuɗi, ta ce waye wanda ya kawo wannan ɗimbin kuɗi haka? Ta ce wani ne. Me yasa baki tambayi? Ta ce na tambayi sunansa, ya ce wanda ya kawo saboda shi ya san shi. To sai ta ce aje maza maza a kira mata sankira mai shela a gari. Ta yazo ta ce ka bi garin nan saƙo da lungu, ka ce ban yafe wa wanda ya sake ce min Nafisatul Khairi ba, suna na Nafisa. Masu alkhairi suna can, ga wanda ya kawo ɗimbin kuɗi a jaka, an tambaye shi sunansa ya ƙi faɗin sunansa, ya ce wanda ya yi saboda shi ya sani. Saboda haka daga ranar ta ce bata yafe wa duk wanda ya sake ce mata Nafisatul Khairi, saboda ƙoƙarin ɓoye aiki, kada a bawa shedan wata ƙofa da zai shigo ya ɓata wa mutum aikinsa. Ta ce hadhihi fulanatu bintu fulan, wannan ita ce wance ‘yarwa ne. Wa hiya ya Rasulullah la tanamu layl, ya ma'aikin Allah kuma ka ganta nan ba ta bacci da daddare. Fa qala ma, sai Annabi sai ce a a ki bari, khudhu min al'amali ma tutiqun, ku dinga ɗauka daga aiki abin da za ku iya, zaki zo ki zauna tsawon dare ba kya bacci. Fa inna Allah la yamallu hatta tamallu, wa habbu al'amali ila Allah, mafi soyuwar aiki a wajen Allah ma dawama alaihi sahibuhu wa in qalla, shine abin da mai yin sa ya dawama yana yi ko da dan kadan ne kuwa. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد بن محمد بن المثنى، وأخرجه مسلم عن زهير بن حرب، كلاهما عن يحيى بن سعيد عن هشام بن عروة. قوله لا يمل الله حتى تملوا معناه لا يمل الله وإن مللتم أو مللتم. Allah ta'ala shi baya kosa ko da ku kun kosa, li'anna al-malala alayhi la yajuz, domin danganta kosawa ga Allah madaukakin sarki wannan bai halatta.
Wa qila ma'anahu, wasu ka ce ma'anarsa, fa inna Allah la yaqta'u ankum fadlahu hatta tamallu su'alahu. Allah ta'ala baya yanke maku falalansa har sai lokacin ku da kuka ga kosa da roƙonsa. Wa qila ma'anahu, wasu ka ce ma'anarsa kuma, la yatruku Allahu thawaba wal jazaa ma lam tamallu min al'amal. Allah ba zai yanke muku ba, zai daina baku sakamako da lada ba, matuƙar dai ku ba ku kosa da aikin da kuke ba. Wa ma'anar malal at-tark, shine bari, li'anna man malla shay'an tarakahu, duk wanda ya kosa da abu dole ya bashi. Wa arada anhu, ya kauda kai ga barinsa. Fakanna bil malal an at-tarki li'annahu sababu at-tarki, sai aka kinaya da kosawa akan barin abu domin sababi ne, kosawan sababi ne na barin abu. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبد السلام بن مطهر قال حدثنا عمر بن علي عن معن بن محمد الغفاري عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الدين يسر. Hakika addini mai sauƙi, addinin musulunci mai sauƙi ne. Shi sa malaman usul su suke da ma wata ka'ida cewa duk lokacin da abu ya zama mai wahala sai a juya shi ya zama mai sauƙi. Duk lokacin da abu ya takura sai a faɗaɗa shi, saboda a tabbatar da wannan turaku na addini cewa addinin musulunci addini ne mai sauƙi. Walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu. Duk wanda kuma tsananta a cikin addini sai ya zama wannan tsananta da ta yi tarin jaye shi, ya zama ya zo ba zai iya ba, ya zama ya zo watakila ya yi can baya ma da waɗanda da ya yi musu nisa saboda tsanantawansa. Yanzu tsanantawan ba zai iya ɗauka ya ci gaba da yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fasaddidu, to ku yi tsaka-tsaki, ku yi abin da yake na daidai, abin da aka ce muku ku yi. Wa qaribu, ku kusanta in ma ba za ku iya yin saddidu ba. Ce wa qaribu, ku kusanta, ku je kusa. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum, in ma ba ku iya yin irin, to ku kwatanta wannan. Wa abshiru, kuma ku yi bushara, ku kanku ku karɓi busharan Ubangiji madaukakin sarki da yake wa waɗanda suke aiki irin wannan da kuke yi. Wasta'inu bil ghadwati war rawhati wa shay'in min ad-dalja, ku nemi taimako, ku yi amfani da safiya, jijjifi, sassafe da kuma yammaci da wani yanki na dare. Ana ku yi amfani da wannan don gudanar da ibadodinku, don gudanar da ayyukanku. Amma ba a ce ku ɗauki dare gaba ɗaya ya zama na kuna yin duk gaba ɗayan, kuna yin ibada duk gaba ɗayan dare ba. Hadha hadithun sahih. Qawluhu saddidu ay iqsidu as-sadada, ku nufi daidai, wa huwa as-sawab, shine abin da yake na daidai. Mana ku nufi abin da yake na daidai, duk abin da yake na daidai kuma za ku samu cewa ba abu ne mai tsanani ba. Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala wa qulu qawlan sadida, shi sa Allah ta'ala ce ku faɗi faɗin da yake na daidai, ay qasdan mustaqiman, faɗin da yake tsaka-tsaki wanda yake tabbatacce bodar, la maila fihi, wanda babu karkace karkace a cikin sa. Wa qawluhu qaribu ay la ta'jalu, cewa qaribu din ku bi a hankali, kada ku yi gaggawa. Wa qila al muqaraba al qasdu fil umuri, wasu kace al muqaraba ɗin nan qaribu shine ku yi tsaka-tsaki a cikin al'amura, allazi la guluwa fihi wala taqsira, abin da babu wuce gona da iri a ci, babu kuma yin baya can a takaita. Fa fil hadisi, wannan hadisin abin da yake nunawa shine al'amru bil iqtisadi fil ibada, yin tsaka-tsaki a wajen ibada, kar mutum ya zama can baya, kar mutum kuma ya tsananta. Wa tarkul hamli ala nafsi bima yu'duha, wato da kuma barin ɗorawa kai bima ya'uduha, abin da zai wahalar da ita.
Abinda zai mata nauyi. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala lam yata'abbad khalqahu, Ubangiji ta'ala madaukakin sarki bai dora wa bayin sa yin ibada ba, bi an yansabu ana al-layl wan nahar, cewa su zauna tsawon rana suna ibada, tsawon dare suna ibada, fala yastarihu, ba tare da sun huta ba. Bal aujaba alaihim wadha'ifa fi waqtin duna waqt, Allah ta'ala ya dora musu wasu ayyuka a wani lokaci, ya sa musu wani ayyuka a wasu lokaci. Falyakhlitu tarafal layli bi tarafin nahar, su cakuda su hada wani yanki na rana su yi ibada, wani yankin na rana su nemi duniyansu, wani yankin na rana su huta, wani yankin na dare su yi bacci, wani yankin na dare kuma su yi ibada. Waliyujimmu fi ma bainahuma anfusahum, su hada abin da yake tsakanin waɗannan lokuta a kansu, wani lokacin su yi amfani da shi na ibada, wani lokacin su yi amfani da shi wato ainihin na abin da ya shafi rayuwarsu. Wa fi ba'd al-marasil, ya zo a cikin wasu daga cikin marasil. Marasil shine jam'in hadisai mursalai, mursal. Ce wa mursalun minhu sahabiyyun saqat, ko hadisi mursali shine hadisin da mai riwaya ya faɗo ya to tiryan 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 ya zo kan tabi'i, sai ya ce tabi'in ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. To wannan yana nuna cewa akwai wani wanda ba faɗa ba, ko shine sahabi, domin ka'idar tabi'i bai ji daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sai zama wasu daga cikin malamai suna kallon hadisin da ya zo mursali shi ma da'ifi ne, saboda akwai wani wanda yake ba faɗe shi ba. Wasu kuma suna ganin a'a, ai tunda as-sahaba kulluhum udul, shikenan in dai an tabbatar da wannan igiyan da ya taho da ita har zuwa kan shi tabi'in, an tabbatar da ingancin su, shikenan kowaye bai faɗe shi ba, kowa ma ya faɗe shi, za a ce ai shikenan wannan sahabi ne. Saboda ko suna ganin cewa wannan hadisi din ko da an ajiye sahabi shikenan an karɓe shi. Wasu suna ganin a'a, ba za a karɓa ba har sai an ji wani sahabi ne. Wasu suka yi tsaka-tsaki suka ce akwai mutanen da in suka yi irsal to wannan hukuncin marfu' ne, kamar imamul mutaqaddimina Sa'id bin al-Musayyib, ce wannan dan shi ya kawo hadisi mursali, in ya ce qala Rasulullah, kaga shi tabi'i ne, tabi'i ne, amma tabi'i ne da ya zauna da sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa. Hasali an ce ya zauna da duk asharatul mubashsharuna bil janna banda Abubakar. Ya zauna da Umar, ya zauna da Uthman, ya zauna da Ali, ya zauna da Abdurrahman bin Auf, duk waɗanda ya zauna da su. Babansa kuma Musayyib bin Hazan, shi ma babban sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, yana daga cikin waɗanda aka yi musu bai'a a shajara. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Babansa yana ciki, Musayyib bin Hazan yana cikin wanda aka yi bai'atul Ridwan da shi. To kaga ya zauna da babansa ma sahabi ne, kuma ya zauna da manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya san Nana Aisha do da lokacin yana dan ƙarami, amma an shigar da shi wajen Nana Aisha, an je da shi wajen Nana Aisha ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Shi sa wannan Imam Malik yake cewa in dai Sa'id bin Musayyib ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wannan karbabbe ne, da shi da wasu daga cikin manyan tabi'ai waɗanda aka tabbatar da nagartarsu kuma aka san cewa sun zauna da sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai a ce ko da sun yi irsal sai a karɓi wannan hadisin nasu. Shine wa fil marasil, ce ya zo a cikin marasil, ɗaya daga cikin wato ainihin hadisan da suke abin da mursal, hadisin da aka yi wannan bayanin a kansa cewa idan sahaka wato in ba a faɗi sahabi ba, wannan hadisi ɗin an karɓe shi. An Muhammad bin al-Munkadir yarfa'uhu, daga Muhammad bin Munkadir yana danganta shi zuwa ga Annabi, ma'ana shi ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya danganta shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadha ad-din matinun, wannan addinin fa da kuke ganin sa addini ne mai ƙarfi, duk wanda ya ce zai ja da shi addini ya fi ƙarfin sa. Fa awghil fihi bi rifqin, to ka shiga, ka je da sauri wajen addini, amma in ka shige shi ka shiga a hankali, kar ka ce komai gaggagaggaga za ka yi shi, a ka bi a hankali. Wala tubaghid ila nafsika ibadata Allah, Kar wajen matsawa ka sa ranka ma ikyamaci ibadar Allah. In ka matsawa kanka da ibada, abinda zai zo ya faru wata gil shine ya zama ka zo kana kin ibada din. Fa innal mumbatta, domin matafiyi wanda yayi nisa da tafiya kuma abin hawansa ya lalace, shine al mumbatta. Yayi tafiya mai nisa, shi bai karasa inda zai je ba, ga kuma abin hawansa ya lalace. La ardan qata'a, gashi bai kai inda zai kai ba ko inda yake so ya kai. Wala zahran abqa, gashi kuma abin hawansa kuma bai wanzu ba, ya wahalar da abin hawan, ya zo shi abin hawan bai karasa shi ba, bai karasa da shi ba, kuma ya gashi ya kasa saboda watakil wahalar da shi da yi. Wa yurwa hadha an Abdullah bin Amr bin al-As mawqufan alayhi, wa zada: wa'mal 'amala imri'in yadhunnu an la yamuta illa hariman. Kai aiki irin aikin mutumin da yake jin a ransa yadda yawancin mutane suke ji cewa ba za su mutu ba sai sun tsufa. Ya jin cewa to ga babansa ma yana nan, ga wani, duk su wani mafin suna nan, wanda haifo mu aka yi muka zo muka tarar da su da shekarunsu, to kaga mu to ya ce ka ji haka a zuciyanka ba damuwa, saboda wannan dan zai baka ƙarfin gwiwa wajen gina duniyarka ko ba laifi ba ne. Wabtaki bima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. To shine ya ce kai ka rayu ko kai ka dinga ji cewa kamar sai ka tsufa kai ma ka mutu, yanda iyayenka sun shekara 80, shekara 90, kai ma ka dinga jin haka ga ka samu ƙarfin gwiwan gina duniya. Wahdhar hadara imri'in, kai kuma taka tsantsan, ka shiga taitayinka, kai tattali irin na mutumin da yakhsha an ya muta gadan, wanda yake jin kuma akwai yiwuwar ya mutu gobe. Babu a yau ba, musamman irin yanzu nan da ake fama da bala'i na mutuwan fuja. Mutane da yawa gashi nan za a gani an ce ai jiya da shi aka yi sallah, ai jiya da shi muka yi kaza, ai jiya da shi aka yi kaza, ai wani ka dinga jin cewa ma an fari mutuwansa kana ne maka Musa, saboda wato yanda yana ganin cewa ai jiyan nan tare da shi aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Ko ɗazu-ɗazun nan ma wani ya fita ya tafi wani sha'aninsa, sai wayansa aka ɗauka aka kira wanda ya kira daga ƙarshe, ake cewa wannan mai wannan wayan ya mutu. Yace a wannan fa wayan wane ce. In shine dai mai wayan to ya mutu. Ɗaya yanzu muka yi waya da shi ke ce min kaza da kaza da. To kaga wannan ba shi ba lamba bace ba, dan wani kabila ce da aka rubuta musu yin haka ba. Kowa tana iya faruwa a kansa. Yanzu nan aga kai karatu an jima ce babu kai, yanzu nan ka ji karatu an jima ce babu. To ka sa wannan a ranka, ka hada guda biyun, kana jin cewa sai kai shekaru aru aru, kana jin cewa kuma akwai yiwuwar a kowane lokaci zaka iya komawa zuwa ga Allah. Qawluhu fa awghil fihi bi rifqin, fal ighalu as-sayr ash-shadid, shine tafiya da sauri, wal im'anu fihi, amma da taka tsantsan, wal wughulu ad-dukhulu fi ash-shay'i, shine shiga cikin abu, wa in lam yab'ud fihi, ko da ba abu ne mai nisa ba. Wa yuqalu lit-tufail waghilun. Wal munbattu, wanda ake ce masa munbat, alladhi inqata fi safari, wanda yana kan tafiya kuma tafiyarsa ta yanki. Wa atibat rahilatuhu, abin hawansa ya karye. Fashabbaha al-mujtahid fil ibada, wannan sai ya kama da wanda yake mai kwazo mai ƙoƙari wajen ibada, hatta yahsara billadhi yut'ibu nafsahu fi as-sayr bila futurin hatta ta'taba dabbatu. Sai kama da wanda yake ta wato ainihin yana ta ƙoƙari bai karasa ba kuma ya zo ya bari. Domin khairul umur awsata, khawatim al-umur bil khawatim. Abinda ake so duk abinda kake yi ya zama har ka hadu da Allah kana kan wannan abin, saboda wannan shine wato abinda zaka tashi akai, kuma wannan shine abinda za a kalle ka da shi. Saboda ka kakka matsanta abinda zaka fara da farko da farko da farko, kuma daga baya ka zo kai watsi da shi saboda abin yayi maka nauyi. Fa yabqa munbattan munqati'an, sai zama ya zama yana tsaka-tsaki can ka cakare kenan.
Lam yaqdi safarahu, bai gama tafiyansa ba, wa qad a'taba zahruhu, gashi kuma dabbar tasa ta karye, ba za ta iya ci gaba da tafiya ba. Me yasa? Saboda ya wahalar da dabban, ya dora mata kayan da yafi karfinta, ya sa ta tayi tafiyan da bai kamata ta yi wannan tafiyan ba, sai ta je ta kare. Gashi ta yi sauri, ta yi tafiya, ta yi nisa, amma kuma ba za ta iya karasawa inda yake so ta karasa ba. Wa qad qala Mutarrif li ibnihi Abdullah, Mutarrif ya gaya wa ɗansa Abdullah, al-ilmu afdalu min al-amal. Kai san yadda zaka yi ibada yafi ka je kai ta dagewa da ibada din. Ya kana yin ta baka san ma daidai kake ko ba daidai ba, yadda ake so kai kake yi ko ba yadda ake so kai ba. Wal hasanatu bayna sayyi'ataini, kai abin da yake hasana wanda yake tsakankanin sayyi'a guda biyu. Wa khairul umuri awsatuha, abin da yake tsakanin sayyi'a guda biyu shine abin da yake tsakiya, baka takaita ba, baka wuce gona da iri. Takaitawa sayyi'a ne, wuce gona tsanantawa sayyi'a ne. Kaga takaitawa yana farko, tsanantawa yana ƙarshe, ina ake so ka tsaya kai? Tsakiya. Baka takaita ba, baka tsananta ba, shine sayyi hasanatun bayna sayyi'atayn. Wa khairul umuri awsatuha wa sharru sayri alhaqhaqa. Ce mafi sharrin wato ainihin tafiya ita ce tafiyan da ka ɗora wa dabban ka kayan da yafi ƙarfinta har ta je ta wata faɗi, ba za ta iya ci gaba da tafiyan, ta yi mata overload. Mafi sharrin tafiya shine tafiyan da aka yi haƙaƙa. Fa qawluhu wal hasanatu bayna sayyi'atayn yuridu anna al ghuluwa fil amali sayyi'a, yana nufin cewa wuce gona da iri ai aiki sayyi'a ne, wat taqsira sayyi'a, shi ma kuma takaitawa shi ma sayyi'a ne. Wal hasanatu al qasr, abin da yafi shine mutum yayi taka tsantsan, yayi tsaka tsaki. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, waɗanda in sun tashi siyarwa ba sa kamfar hannu, ba sa mammako, wa lam yaqturu, wato ba sa lam yusrifu, ba sa almubazzaranci, ba sa zubarwa ba tare da bin abin da ya kamata su bi ba, wa lam yaqturu, kuma ba sa yin wato ainihin kamfar hannu. Wa qala Allahu azza wa jalla, wala taj'al yadaka maghlulatan ila 'unuqika wala tabsutha kullal bast. Karka kankame hannunka ka zama mai mammako, mai kankamo, ka dora shi akan wuyanka baka mikawa. Wala tabsutha kullal basti, kar kuma ka saki hannayen su kai ta zarararwa ba tare da la'akari da ina abin yake zarara ba. Wal haqhaqatu, abin da ake nufi da haqhaqa, an tahmila ad-dabba ala ma la tutiquhu hatta yubdi'a barakiha aw hatta yubdi'a birakibiha. Shine wato mutum ya dora wa dabba abin da ba za ta iya ɗauka ba har ta je ma ta zamana ta faɗi da mai wanda yake kan nata ma, shi ma kaga zai ji a jikinsa ko da tunda ya dora mata abin da yafi karfinta. Qala al-Hasan, inna dinallahi wudi'a fawqa at-taqsiri wa duna al-ghuluwi. Ce ai addinin Allah shi fa an ajiye shi ne tsakankani sama da takaitawa, ƙasa da tsanantawa. Ya wuce takaitawa, bai kai kuma inda tsanantawa take ba. Wa qala Abdullah ibn Mas'ud, inna Allaha yuhibbu an yu'ta rukhasahu kama yuhibbu an yu'ta azaimahu. Allah ta'ala yana son idan yayi sauƙi wa mutum ya bi wannan saukin kamar yadda yake so ya zama abin da aka sa wa mutum ba aka ci ga yadda zai yayi wannan abin. حدثنا محمد بن الحسن قال أخبرنا أبو العباس الطحان قال أخبرنا أبو أحمد بن قريش قال أخبرنا علي بن عبد العزيز قال أخبرنا أبو عبيد قال حدثنا يزيد وإسماعيل بن علية جميعا عن عيينة بن عبد الرحمن عن أبيه عن بريدة قال بينما أنا ماش في الطريق وترانا أن تكن تفيا أهنيا إذا أنا برجل خلفي سيقا ونمتن أبايانا فالتفت سينا جويا نقوانيني فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم سينا قاشي من الله صلى الله عليه وسلم ني فأخذ بيدي سيركو ده هنونا يركي هنونا ثم انطلقت سيمك تبي فإذا نحن برجل يصلي sai muka ga wani mutum gashi yana sallah. A wata riwayan yukthiru ruku'a was sujuda, yana tsawaita ruku'u da sujud.
In yayi ruku ya tsare tsananta ruku'insa, in yayi sujuda ya tsawaita sujudansa. Qala fa qala li, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min, ya Buraida, ya kai Buraida, atarahu aw aturahu yura'i, kana ganin wannan abin da yake ɗin nan wato riya ne, ko dan mutane su gani ne, ko yana yi ne yana takura kansa, ko me yasa yake haka? Thumma arsala yadahu min yadi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saki hannuna daga hannunsa. Wa jama'a yadayhi jami'an, sai ya hada hannayensa guda biyu. Wa ja'ala yaqulu, yana cewa, sai na ji kawai ya kama cewa, alaikum hadiyan qasidan, ku bi shiryan wanda take tsaka tsaki, kar ku tsananta abin da kuke yi na ibada wanda zai zo nan gaba kuma ku kasa yin wannan abin. Innahu man yushadda hadha ad-dina, duk wanda ya tsananta wato ainihin a wannan addini din, yaghlibhu, dole sai ya zo addinin ya abin da yake tsanantawa akan nasa ya rinjaye shi, ya kasa yin wannan abin. Ko kuma ma wato inda abu ne aka ce masa zai iya yin guda biyu ya ishe shi, in ya sami dama zai iya yin uku, sai ya ce shi 10 zai yi. To wannan 10 ɗin in ya fara yin ta, in ba a isa ba za a zo ɗaya ma ikasi, shine zai zama wannan abin ya rinjaye shi. Saboda ke zama mutane a cikin abin da ya shafi addini, wajen abin da za ka yi kai karan kanka da abin da za ka ba wa mutane fatawa dangane da abin da ya shafi addininsu, ka kalli abin da yake na turakun wannan addini ɗin shine sauƙi. Ban taɓa ganin wani malami wanda yake kallon wannan sauƙin a matsayin wani turke na addinin musulunci, kuma duk lokacin da zai ba da fatawa, duk lokacin da zai magana akan abin da ya shafi fatawa da hukunce-hukuncen addinin musulunci, wannan abin yana kansa ba irin Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim, Allah ya ji kansa. Sau da yawa yana mana faɗa idan muka ce kaza, muka ba da wata fatawa, ko muka ce kaza, ko yi tambaya ce kaza kaza, sai ce wannan kun tsananta. Shi yana ganin ba a zo azumi, azumi ya zo kana ce mutane lalle lalle a dage, a jajirce, a yi sallah, a ce a wai mutane ba sa yin sallah ne, kuma zo kuna ce musu. Shi mutum yana ya je yi sallah azhar, ya dawo a kiran la'asar, ya tafi sallar la'asar, ya dawo magariba, ya je yi sallar magariba, kuma kuna to me kuke so yayi? Saboda shi ko da yaushe yana neman wa mutane sauƙi, ba a addinin su ba kawai, har a rayuwarsu, har abin da ya shafi rayuwarsu yau da kullum, duk abin da yake zai iya shi a karan kansa ne samo wa al'umma sauƙi, yana samun musu. Ban sani ba ni, ta iya yiwa akwai, ba korewa nake ba, amma ni dai ban san wata makaranta a garin nan da za a ce an sai wa ɗalibai littafi naira 2,000 a ce su siye shi naira 1,000, sai a Darul Hadith. Duk wanda yake ya san wata ɗaliba mata aure a wannan makarantar, ji tambaye ta. Kuma malam shi da aljihunsa yake ɗaukowa ya cika duk littafin da aka siyo za a siyo mata aure, sai ce a ai so muke yi su karatu, so muke su amfana, saboda haka yanzu 2,000 ya yi musu tsada. Kana gani yadda ake magana da su biyan kuɗin makaranta, a siyo mai littattafai su kawo, nawa ne? 2,000 ne, so su su ba da 1,000. Nawa ne? 1,000 ne, su su ba da naira 500 500. Ni ba ɗan fensho ba ne, amma na san duk lokacin da aka biya kuɗin fensho. Saboda me? Saboda lokacin da aka biya kuɗin fensho, malam zai ce min gashi cikon abin da kuke nema na makaranta. Saboda shi kullum kawowa yake ma ya ba da ciko. Waɗanda ba su sani ba suka zata rumbu ne, suka ɗauko buhunhuna da abin suna so su je su kamfaci abin da yake ci. Wallahi abin da yake barci ka a koyar da al'umma, ina alkhairin da yake ka koya mace sallah, ta san yadda za ta yi sallah, yadda za ta bauta wa ubangijinta. Wata rana sai tambaya, ya ce min an ce baturan da aka saka na masallaci na sola ɗin nan, bas batura ne da ake zuba musu ruwa, yaya nawa ake siyan ruwan ake zuba? Sai na ce ai an zuba kwana. Sai na ce waɗanda suka zuba ɗin sun tun da suka fara zubawa kyauta suke zuba, Allah ya saka musu da alkhairi. Na ce amma abin da baka sani ba shine wanda injiniyan da yake zuwa yake zuba ruwan kyauta ɗin, Harith, ɗalibi ne da ya karabaraya ne, ɗalibi da Kuma wanda ici gajiyar wani abu na kyautatawa da yake wa marayu, shi Dr. Ahmad ya yi wannan, shi ɗalibi ne, sai ce ka gani ko? Ka ga abin da nake ga mu kyautata da muka musu na shekara nawa ne? Ce bai fi shekara 3, shekara 6 ma, ko duk secondary school ne gaba ɗaya. Ce yanzu ka san mutanen da zai kyautata bayan mu? To wancan abin da kai masa yanzu ka san iya abin da zaka samu na lada. Saboda sauƙaƙa, kage sauƙaƙa da aka yi ga irin amfaninta har yanzu batiran solan na ana zuba musu ruwa, wallahi ba mu san nawa ne kuɗin ruwan ba. Abin da muke kawai in lokaci ya kai sun ce wata shida shida, in lokaci ya mazo kawai mu gaya musu, sai su ce sun zo sun ƙara ruwa. To ka gani yadda alkhairi yake. Isa Bahaushe ya ce ka yi alkhairi baka san inda za ka ɗauke shi ba. Allah madaukakin sarki ya gafarta masa. Allahumma adina fi man hadait wa afina fi man afait wa qina wasrif anna sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk fa innahu la yu'izzu man hadait wa la yudhillu man walayt. Tabarakta rabbana wa ta'ala wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.